Duk garin nan babu inda ake fata ake ma lokacin su tafi, kawai su tafi. Kuma duk aikin da suka yi sun zo sun ɗauko wasu abubuwa wani abin da bai dace ba. Ina son tabbatar musu ko su yadda ko kar su yadda, ko suna so ko ba sa so, billahi azimin Nasiru Yusuf Gawuna in dai za a kwana a tashi shine gwamnan jihar Kano, kuma shine sashishin gwamnan jihar Kano. Maganin da na sha na rage guda 8, a je a miƙa makakkun nan da kwamishinoninsu da 'yan majalisunsu da makakkun cikinsu 'yan ƙwayarsu, a ba su su gama shanye maganin.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Abin da yake tafa da ni ta magana ce ta musamman wanda zan yi kira kuma da doka ce ya zama wajibi duk waɗannan makakun su sani. A duk lokacin a ran da aka rantsar da mai girma gwamna da Nasiru Yusuf Gawuna a filin Idi, daga ranar mun sa doka duk mutumin da zai zo jihar Kano ko mutumin da zai yawo a jihar Kano dole ya sa wannan hular. Sai da ita ce shaidar mu, kuma ita ce shaidar mai zamani raba gardama da Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo dan waliyan Allah.
Amma in ka ce haka ai za a ce kamar kun yi wa kowa karfa karfa.
A'a, mu ba magana karfa karfa, mu doka ce za mu je majalisa mu kafa ta, ya zama wajibi inda za ka yi yawo a Kano sai ka sa wannan hular. Sai da za ku ji in gaya muku abin da mutane ba su kanta ba shine a tarihin jihar Kano ba a taɓa yin ɗan siyasa waliyin Allah mai nasibi irin da Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo. Bisa muke gaya wa mutanen jihar Kano, malamanmu, dattijanmu, sarakanmu suka ce sun yadda da cewa da Nasiru Yusuf Gawuna mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mutum ne wanda zai ciyar da Kano, taimaki Kano. Shi muka fito da wannan tsarin, kuma ko sa su je apil sama da apil kamar 100 ko 1000, wallahi yadda suka tafi ka za su dawo, saboda Allah ya riga ya gama yin abin da zai yi.
Har yanzu ba suna kan bakarsu na cewar za su yi nasara a nan gaba.
Wannan nasara ana magana wai kana magana wai suna kan bakarsu, su taimaki ma wanda suka yi musu bauta mana. Su taimaki wanda suka yi musu bauta mana. Ga yanan suna ta naɗa yara SRIS. Yanzu akwai wata yarinya ma ina ta tausaya rayuwarta, yadda na matsa mata ce ki aure anti. Wata yarinya mai bin London bi ɗin nan, nace ki aure. Wannan abin da kike ta bin wa'annan yan jagale ba za a taimake ki ba, ba za su yi miki wani abin arziki ba. Ba abin da za su yi taimaka. Yanzu gashi an naɗa SA ɗin nan, SA har daga Bauchi an ɗauko, daga Jigawa an ɗauko, daga Kebbi an ɗauko, amma waɗanda suka yi musu bauta na jihar Kano sun ƙi.
Kada ce idan ka ya rufe baka ga abubuwan da ake duba da kwana biyu ma da suka wuce an naɗa wasu, ba haka za a zo kanta ita ma.
To wannan sunanta an rusa wasu, dan duk daga takardar tsire wannan naɗin da aka yi, ina son ni zan baje shi. Wallahi ni zan baje shi, ni SA Kano Jamilu Dan Kuda Kabo sarkin yaƙin Sanato Barau Jibrin Maliya. Isa yan jam'iyyar mu muna ƙara gaya muku mutane ne masu agaji, masu taimakon mutane. Yanzu a misali a Kano ta Arewa akwai wanda ake cewa Kabiru PA ɗin Murtala Sule Garo. Ina son ƙara gaya maka in ka tinkari gidan Murtala Sule Garo inda da Kano ta Arewa ta kake, wallahi kowa a cikin sai ya fita ya Murtala Sule Garo ya saurare ka, saboda mutum ne mai nasibi matashi. Kabiru PA mutum ne Murtala PA ɗin Murtala Sule Garo Alai Kabiru mutum ne wanda yake da kishin yankinsa. In ka tafi akwai MBS Bichi, Nura MBS Bichi, matashi ne wanda yake ɗaukan matasa yake taimakon su domin su wa Kano ta Arewa hidima kuma su wa jam'iyyar APC hidima. Ka je ka tambaye Bichi, dukkan mutanen Bichi in ka cire Abba Bichi, matashi dai mai kishin irin MBS Bichi wallahi babu. Ina gaya maka gaskiya zance ne, mu layi ne mutum ina yin abu sai mun faɗa. Yasa Murtala Sule Garo, Murtala Sule Garo Galadiman Garo, wallahi yanzu muka tabbatar da cewa mutum ne mai kishi ne. Da can ba mu san haka ba, da ai ba mu gane ba, ba mu san haka yake ba.
Wasu sai su ce ko kun gama tatsa gidan Barau ɗin shi sa kuka dawo nan.
To ani a gidan Barau ɗa ne ma, bayan ɗan ma ina son ta gaya min ni ne kai wani ne ya zama ɗa. Sanata Barau Jibrin Maliya ba haka yake ba, siyasa yake ta kishi. Ka gaya min a Kano tun da ka Audu Bako, ka gaya min mutumin da ya ake irin na Sanata Barau Jibrin Maliya. Aiki, titi, sola, ina ce ko ina. Yanzu ga nan wuta mai zaman kanta za a yanzu a kwana Kanye a Kabo, an tafi Bici ai za a yi yanzu ga ta nan a Dawanau. Ka ga yan sanatan da ya wannan. To abin da nake
To gidan Murtala ɗin yankan wuta ka je ko me?
Murtala Sule Garo ina gaya mutum ne mai kishi, matashi sa'amu.
Nake faɗar waɗanda suke gwagwarmaya irin su Kabiru PA, nake faɗa irin ƙoƙarin da suke yi. Yanzu Inuwa Zangina ɗan gaɗa ba ciyaman ne local government ɗin Bagwai ba, shi ma mutum ne mai kishi. Ina faɗan masu kishi, masu nasibi a siyasa, ba makakku ba, wanda suka zo da buri, suka zo da gilli, suka zo da dole ya rusa Kano. Kuma da Allah ya taimake mu sai malaman jihar Kano da mu muka taya, muka yi addu'a, muka yi alƙulu, kuma muka ruhe su. Dama abin da muke faɗa kenan, muka ce mutanen nan ba zo da alkhairi ba, sun yi cushe ƙuri'a, sun yi abin da bai kamata ba. Sai aina ta gane, a kotu ta gane, ta rusa su, ta tabbatar da ɓarayi ne, makakku ne. Yasa mu abin da muke gaya mutanen jihar Kano tun farko muka ce ku zaɓi masu mutunci, masu daraja, wanda suka san mutuncin mutane, suka san darajar malamai, suka san darajar mutanen garin da waliyan garin da 'yan kasuwar garin. Amma mutane kun zo a wata kaɗan kun cuci mutane wajen biliyan 40, biliyan 140 da wani abu.
Sun ce wai har yanzu maganin naku bai ƙare ba, shi yasa kuke tunanin za ku karɓi mulki.
To ai mun riga mun sha namu, su ya zai gama da su sha nasu. Ka san su yanzu akwai kamso nasu ma, akwai allura su. Mu mun faɗa, na fito kuma na yi bidiyo na ci maganin da na sha na rage guda 8, a je a miƙa makakkun nan da kwamishinoninsu da 'yan majalisunsu da makakkun cikinsu, 'yan ƙwayarsu, a ba su su gama shanye maganin. Mu abin da muka faɗa, jam'iyyar APC jam'iyyar gidan daraja ce, gidan mutunci. Yanzu ka zo ka ɗauko Ibrahim Soja Kantin Kwari, Ibrahim Soja Kantin Kwari, ina son ƙara gaya maka jajirtacce ne, da ni da shi muke gwagwarmaya tun lokacin da aka ce mun faɗa zaɓe. Na ce wallahi ban faɗa zaɓe ba, mutanen nan ƙarya suke, in dai da dangwale mun fi ƙarfin su. Ibrahim Soja Kantin Kwari i fito irin garab kasu, muka ringa rabkasu ta ko ina. Dan mulki kwamanda i ci gaba da rabkasu. In ka je ka Musa Ilyasu Kwankwaso dan majalisa na yanzu, i dinga rabkasu. Sakataren jam'iyya a ruwa i dinga rabkasu. Ina son ƙara gaya muku, dan jam'iyyar NNPP, in za ku haƙura ku haƙura. Mai gidan kuma ya haƙura, ba ga Buba Gala Gala ɗin nan ba, shi ma abin da yake faɗa, ya ce wannan harkar mun tabbatar da cewa zalunta ban na zalunci, kun je kun yi abin da bai dace ba, kun je kun yi cucan ƙuri'a, kun yi abin da duniya ta tabbatar take Allah tir wannan abin da kuka yi. Saboda haka
To amma ana ganin ga al'ummar jihar Kano suna ta fitowa suna mara musu baya saboda su gwamnatin suka zaɓa.
Duk wanda ka fito yana cewa goyon goyon, wallahi ƙwaya yake sha, magani yake sha. Duk masu shan magani ne. In ka je ka ne za ga duk yan kamso ne. Amma mutane na tsatsu, waliyai, mutanen kirki, yan kasuwa, babu duk garin nan babu inda ake fata ake ma lokacin su tafi, kawai su tafi. Kuma duk aikin da suka yi sun zo sun ɗauko wasu abubuwa wani abin da bai dace ba. Ina son tabbatar musu ko su yarda ko kar su yarda, ko suna so ko ba sa so, billahi azimin Nasiru Yusuf Gawuna in dai za a kwana a tashi shine gwamnan jihar Kano, kuma shine sashishin gwamnan jihar Kano. Da Allah dan Annabi, duk mutumin da iyo mutanen nan bauta a jam'iyyar su ta jam'iyyar kayan gwari, irin su wannan yarinyar anti mai bin London B, ina so dan Allah dan Annabi, idan ba za su taimake ku ba, mu mun kafa kwamiti namu na jam'iyyar APC wanda za mu aurar da zawarawa, amma zawarawa masu taurin kai irin ki, wa'annan akai akai da ke kika kiyarda ki aure, kika ringa bin su saman mota, ke ce unguwa, ke ce mitin, ke ce wane ne. Yanzu gashi Allah Ubangiji ya kawo mana sakayya cikin sauƙi. Yanzu kin ga auren, in kina so muna da shagiri girbau, ki ma buƙata aure ki duk kaka ina auren dai dawa ta kyau. To da izinin Allah in ba za ki aurar ba ma, mu za mu karo karo a jam'iyyar APC muka shi mulki a matsayina na SA Kano mai magana da yawun gwamna a harkar fina-finan Hausa, za mu aurar da ke, mu sa mutanen cikin mu su taimake ki, saboda mu tsarin mu ba tsari ne na rashin taimako ba. Idan ma ba za ki ba, akwai Murtala Sule Garo.
Wai wannan mukami da kake ta ikirari, waye na ɗaka?
A wani ne? Ai ne tun farko dama a rubuce ake, in dai Gawuna ya zama gwamnan jihar Kano, ina son tabbatar maka ni SA Kano ne. Mu Murtala Sule Garo ijajanta mun, Kabiru PA ijajanta mun, Kabiru Garo PA ya jajanta mun, ice kai PA kai ne SA Kano. Da izinin Allah idan Murtala Sule Garo ya nasara, idan Gawuna ya nasara, kuma yanzu alhamdulillah sun yi nasara, ni ne SA Kano mai magana da yawun yan fim, ko suna so ko ba sa so, duk wanda imana kankara wallahi sai mun mana rodi kowa ya shi.
Kana ta maganar nasara ma nasara, dama ana nasara a matakin farko a abin da ya shafi irin shari'a.
To kai ka raina kotu ne? Kai a matsayin ka dan jarida ka raina kotu ne? Duk duniya ka ga wannan shi za ka dinga maka ita fa kotu uwar kowa ce, ko kana so ko baka so. Shi yanzu kantoman bai laushi ba, ana faɗa sakamako ya laushi, ya laushi. Ina gaya maka, yasa muke ƙara godiya ga umman Kanawa Hajiya Hafsa da Tanasiru Yusuf Gawuna, muke godiya ga Zainab Abdullahi Abbas, wato uwa ga mutanen Gwale, da izinin Allah yasa suke ta'addu'a, suna lungu da saƙo suke zuwa suna addu'a, suna ba mu. Mun ba mu raina almajirai ba, Ba mu raina malamai ba, mun ce a taya mu addu'a. Idan alkhairi ne Gawuna Allah ya kai, kuma alkhairi ne Gawuna ya tabbata. Ko kuna so ko ba kwa so, uwar Kanawa, wato datta da mu datta ce ma a wajen mu, Hafsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mu ne muke fatan alkhairi, Allah ya saka muke da alkhairi. Hajiya Zainab, uwar jam'iyya, in dai jam'iyya ce a jihar Kano, tana gidan ɗan sarki, mu ne muke fatan alkhairi, abin da ke Allah ya saka muke da alkhairi.